نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 15، har mun yi rabi, Allah ya karɓa mana. Ga watan Ramadan, hijira 1443, 16 ga watan 4 2022. Muna nan a cikin Suratul Baqara, jerin gwanan ayoyin da suke magana akan aikin haji. Saura aya ɗaya ta rage a wannan jeri, ita ce aya ta 203. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka a cikin wannan aya ta 203 yana bayyana mana cikon aikin haji na ayyamut tashrik, wato kwanakin nan guda uku da suke biyo bayan yawmul hajjil akbar. Dama Allah ya gaya mana alhajju ashhurun ma'lumat, can kuma ya ce ayyamin ma'lumat. Ayyamin ma'lumat su ne waɗannan kwanaki da ake aikin shida, ake aikin haji a cikinsu guda shida. Sannan ayyamin ma'adudat su ne waɗannan kwanaki na ayyamun tashrik guda uku da suke biyo bayan babbar sallah. In ka haɗa su guda shidan, su ne ayyamin ma'alumat. Yadda alhajju ashhurun ma'alumat, da kuma ana yin sa ne a cikin ayyamin ma'alumat. Haji wata uku ne: Shawwal, Zulqa'adati, Zulhijja. Waɗannan su ne watannin haji guda uku. Sannan kwanakin haji kuma kwana shida ne. Kwana shida ne kwanakin haji. Yawmul tarwiya, ranar 8 ga wata. Yawmu Arafa, ranar 9 ga wata. Yawmul hajjil akbar, ranar 10 ga wata. Yawmun nafar awwal, yawmul qar, shine yawmul qar, 11 ga wata. Yawmun nafar awwal shine 12 ga wata. Yawmun nafar Thani shine 13 ga wata. Ko ka ce ayyamu minan, ko ayyamu tashrik, ko kuma ka ce ayyamun rami, duk ana kiransu waɗannan kwanakin. To shine a can za mu ga a Suratul Hajji ya kira su ayyamin ma'alumat, nan kuma ya kira su ayyamin ma'adudat. Kenan an ce ayyamin ma'adudat, sai ka ce kwanaki uku da suke biyo bayan babbar sallah. In an ce ayyamin ma'alumat, sai ka ce kwanakin aikin hajji guda shida: yawmut tarwiya, yawmu Arafa, yawmul hajji akbar, yawmul qarri, yawmun nafar awwal, yawmun nafar sani. Ko ka ce kuma yawmun nahari da kuma salasata ayyam na ayyamut tashrik. Waɗannan su ne ayyamin ma'alumat. In kuma ayyamin ma'adudat, Sai ka ce ranar 11, 12, 13 ga watan Zulhijja. Shine Allah ta'ala ce wazkurullaha, ku ambaci Allah. Wato ana son a yawaita ambaton Allah. Shi ambaton Allah abin da yake gadawa da mutum, idan ka ambaci Allah sai ya gadan maka da nutsuwa. Allazina amanu wa tudma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillahi tadma'innul qulub.
وتطمئن قلوب تطمئن.
Waɗanda suka yi imani zukatansu suna samun nutsuwa da kwanciyar hankali da ambaton Allah. Ku saurara ku ji, da ambaton Allah zukata suke samun kwanciyar rai, suke samun kwanciyar hankali, suke samun nutsuwa. Don an ce a ambaci Allah, abin da ake nufi a ambato girman Allah, ko a ambato soyayyar Allah, ko a ambato rahamar Allah a sa rai a cikinta, ko a ambato azabar Allah a yi ƙoƙarin kauce mata. Duk waɗannan yana cikin ambaton Allah. Akwai ambaton Allah abin da shi Allah yake ambata na dokokinsa. Akwai ambaton Allah kuma abin da za a ambace shi da shi na girmamawa da nuna ƙauna. Shine Allah ta'ala ce a wadhkurullaha, ku ambaci Allah, fi a cikin ayyamin kwanaki ma'adudatin, ma'adudatin ƙididdigaggu, ƙirgaggu. Kwanaki ne ƙirgaggu saboda ba su da yawa, shi sa aka yi jam'u ƙilla.
Na'am.
Kwanaki ne ƙididdigaggu, ƙirgaggu, iyakantattu, kuma ƙwaya uku, ba su da yawa. Fa Allah yana son ba wai iya waɗannan lokacin ake so fa ambaci Allah ba, kaka ce to ai shikenan in muka gama ambaton Allah, a'a, a yawaita ambaton Allah ɗin.
Na'am.
So da dama an sa aikin haji da jifa da sa'ayi da ɗawafi da kwanan Mina da wunin Arfa duka li'iqamati zikirillah. Duk babban makasudi za ku ga dai ambaton Allah ake ta yi. Jifan ma mun ce sai an ce Allahu akbar za a jefa. Shi yasa sai malamai suka ce to waɗannan lokuta ana son a yawaita ambaton Allah, amma cika gari, gidajen rediyo kamata duk su juye su koma kawai kabarbari ake ji cikin kasuwanni, cikin gidaje, cikin unguwanni, bayan sallolin farilla ai ta ambaton Allah ba iyaka kawai. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Ai ta ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. To a cikin wannan kwanaki na jifa mun ce kwanaki ne guda uku in aka ɗauke ranar babbar sallah yawmun nahari. Kuma mun ce tsakuwa 70 Alhaji zai jefa idan ya cika kwanakin gaba ɗaya, saboda jamra ɗin da ake jifa guda uku ce. Akwai aljamra as-sugura, akwai aljamra al-wusta, akwai aljamra al-kubra. Ta zama guda nawa kenan? Guda uku. Wacce in ka fito daga Mina, ka fito daga Muzdalifa, wacce za ka fara haɗuwa da ita, ita ce sugura ɗin. In kuma ta Maka ka fito, wacce za ka fara haɗuwa da ita, ita ce kubra ɗin, ita ake kira Aqaba. To idan mutum ya zo, mun faɗi ladubban jifa jiya, da kuma cewa za a yi jifan nan ne da tsakuwa, kada girmanta ya wuce girman gujiya. Sannan za a yi jefa da niyya, sannan jefawa za a yi, sannan a jefa da hannun dama, sannan ambaci sunan Allah, Allahu akbar, sannan a tabbatar ta fada cikin inda za a jefa ɗin, sannan kuma a tabbatar cewa an yi da niyyar bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Don ka jefa bakwai a nan, ka jefa bakwai a nan, ka jefa bakwai a can, ka jefa ta 21. Washe garin ka jefa nan ma an samu 21, bakwai bakwai sau uku. To dama ga bakwai can na farko da kai na ranar sallah. To in ka ƙara kwanakin ka sake jefa 21, ka jefa 70 kenan daidai. To sai Allah cikin rahamarsa ya ce to in kwana biyu kaɗai za ka yi, za ka iya yin kwana 2 ya isa, kuma za ka iya cike kwana 3. Shine Allah da Allah ya ce wazkurullah, ku ambaci Allah a cikin kwanakin Minan nan. Alhazai ba wai zama za a yi a ta abubuwan da ba su dace ba, a shagaltar da lokacin, ba a hana hira ba, Ba a hana tattaunawa ba, amma a sama an saka ambaton Allah da yawa a cikin lokutan. Waɗanda suke gida ma, na gaya mana cewa ranar Arfa za su yi azumin ranar Arfa. To ko bayan sallolin farilla tun daga asuba na ranar Arfa za a fara, in aka yi sallama sai a yi ta Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. In an yi azahar haka, in an yi la'asar, magariba, isha, asuba, haka za a yi ta yi har sai an yi kwana 4 zuwa azahar ko la'asar ta ranar 3 ga wata. Shikenan, daga nan an gama wannan zikirin da ake yi keɓantacce. Sannan kuma a cikin kasuwanni da kan hanya da gidaje da matattarar jama'a duk ai ta ambaton Allah. Kenan wannan asali umarnin Allah ya bawa alhazai ne, amma wanda bai je haji ba shi ma ya shiga cewa duk inda kake a duniya kai ta ambaton Allah. Waskurullaha fi ayyamin, ku ambaci Allah a cikin kwanaki ma'adudat, ƙididdigaggu, ƙirgaggu. Shine malamai suka ce annahu takabiru indal jamarat. Farko dai an shigar da kabarbari da ake yi lokacin jifa, tunda waɗannan kwanakin kwanakin jifa ne. To kaga jifa don a ambaci Allah ake yin sa, to kaga ya shiga ciki kenan. Wa adbaris salawat, hakanan za a ci gaba da ambaton Allah a bayan salloli na farilla. Sannan kuma sai aka nabi aka ce at-takbiru uqaibas salawatil mafarudat. Sannan ana so a ci gaba da ambaton Allah bayan salloli na farilla. Waɗannan salloli na farilla daga yaushe za a fara zuwa yaushe za a ƙare? Tunda mun san dama akwai azkar ɗinmu da muke yi na bayan sallar farilla, to ba da shi ake ba, wani ƙarin zikiri ne ake so a yi na kabarbari a bayan sallolin farilla. To sai aka samu malamai, an samu maganganu har guda shida akan lokacin farawar da lokacin ƙarewar, saboda babu nassi ƙarara da ya zo. Shi yasa malamai tun daga kan sahabbai zuwa tabi'ai zuwa ƙwararru, gogaggu, sanannu, fitattun malaman tafsiri, kowa ya bayyana fahimtarsa gwargwadon abin da ya zo gare shi na hujjoji da kuma abin da ya dogara da shi. Da haka malamai na farko suka ce annahu yukabbiru min salatil fajri yawma Arafa. Waɗannan kabarbari da muka ce za a dinga bayan sallar farilla za su fara ne daga sallar asuba ta ranar Arfa. Kenan za a fara kabarbarin tun yaushe? Tun ranar 9 ga wata. Ranar 9 ga wata, ranar 10 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata. To duk bayan waɗannan sallolin na farilla da za a yi, sai an gama su sai a ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. To wannan shine zuwa ƙarshen ayyamut tashrik. Wannan shine abin da Ali bin Abi Talib da Abu Yusuf da Muhammad suka faɗa. Wasu kuma cikin malamai suka ce annahu min salatil fajri yawm Arafa ila salatil asr min yawmin nahari. Su suka tsuke cewa wannan kabarbari da ake so a yi na bayan sallar farilla za su fara ne daga sallar asuba na ranar Arfa su ƙare wato sallar la'asar na yawmin nahari, wato na babbar sallah. Kenan duka salloli nawa kenan za a wa? Salloli takwas, takwas kenan ko tara. In kai sallah asuba kai zuwa salloli 5 na ranar Arfa, in kai washe gari kuma kai salloli a asuba, a zahar, la'asar, kaga salloli takwas kenan. Waɗannan sun ce iya salloli takwas za a yi ana waɗannan kabarbari. Amma malaman farko da suka ce za a fara daga sallar asuba na ranar Arfa zuwa sallar la'asar na ƙarshen ayyamun tashriki, sallolin su zama da yawa kenan. Na farko dai ga salloli 5 na ranar Arfa, ga salloli 5 na ranar hajji, yawmal hajji akbar, yawmal nahari, ga salloli 5 na ayyamul qarri, ga yau salloli 5 na yawmin nafari al-awwal, ga kuma salloli 5 ko 4 na yawmin nafar Thani. Kenan salloli nawa kenan? Salloli 20 da nawa? Da huɗu. Da huɗu sun ce zuwa la'asar, zuwa salloli 23. So salloli 23, tunda salloli 20 su ne na kwana 4.
Kuma an ce zuwa la'asar, kaga asuba, azahar, la'asar, ƙwaya uku kenan. Kaga ya zama zuwa salloli 23 suke so a dakata daga wannan kabarbari da ake na bayan sallar farilla. Kenan wannan ƙaulin na farko shi ya fi faɗaɗawa, wancan ƙauli na biyu kuma shine ya fi tsukewa, tunda shi ya tsuke shi a salloli takwas kawai, wannan kuma ya faɗaɗa shi zuwa salloli 23. To sannan ƙauli na uku, min ba'di salatu zuhuri yawman nahari ila ma ba'da al-asr min akhiri ayyam at-tashriq. Sannan wannan kauli na uku su kuma suka ce za a fara wannan kabarbari ne daga azahar ɗin ranar babbar sallah. Kenan sun fitar da ranar Arfa gaba ɗaya, sannan sun fitar da sallah asuba ta ranar babbar sallah. Kenan za a fara daga sallah azahar na ranar babbar sallah, za a fara waɗannan kabarbari zuwa kwanaki ukun nan. Ya zamo sallar kwana uku kenan da kuma sallar guda uku. Can ma uku ne, nan ma uku. Uku uku ya zama shida, ga kuma uku a biyar biyar sau uku an samu 15, ga kuma shida ya zama nawa? Salloli 21. Suka ce a waɗannan salloli 21 ne za ka yi kabarbari na bayan wato sallar a farilla da ake yi, wanda su ne ma'anan a ambaci Allah bayan jifa, to kuma a shigar da kabarbari a bayan sallolin farilla na waɗannan kwanaki. Sannan kuma na huɗu suka ce annahu yukabbiru min salati zuhuri yawman nahari ila ma ba'da salati zuhuri min yawmin nafari, wa huwa athani min ayyam at-tashriq. Wannan shine fassara ta uku. Ta huɗu, cewa za a fara waɗannan kabarbari ne daga azahar na ranar babbar sallah zuwa azahar na ranar biyu ga bayan babbar sallah, wato banda ma ranar ƙarshe kenan. Kenan waɗannan su kuma sun shigar da kwana uku ne kaɗai a ciki salloli 15. Sannan ƙauli na biyar, annahu yukabbiru min adh-dhuhri yawman nahari ila salatu subhi min akhir ayyam at-tashriq, cewa za a fara kabarbarin nan ne daga sallah azahar na ranar babbar sallah zuwa sallah asuba na ƙarshen ayyamu tashrik. Wanda shine wato mazhaban Malikiya da kuma wata magana ta Imamu Shafi'i. Sannan ƙauli na shida, annahu yukabbiru min salatil maghrib lailatan nahari ila salati subhi min akhiri ayyamut tashrik, cewa waɗannan kabarbari da ake son ai na bayan sallar farilla za su fara ne daga sallar asuba ta daren na sallar magariba ko ta daren babbar sallah zuwa sallar asuba ta ƙarshen kwanakin ayyamu tashrik. Wato wannan ku duba yadda malamai suka damu da waɗannan kabarbari, yadda kuma suke son su fito mana da cewa wato mu yawaita ambaton Allah a wannan lokacin, mu karanta surutu, mu karanta zaman banza, mu karanta wato gulma da yi da mutane, a cike guraben da yawan ambaton Allah, a ta girmama Allah. Wato ganin nauyin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Allah ta'ala ce faman ta'ajjala ta'ajjala fi yawmaini, wanda ya gaggauta fi yawmaini a cikin kwana biyu. Wannan kwana biyu bai hada da ranar babbar sallah ba, yawmul qarr kenan da yawmun nafarul awwal, saboda ba ka da iko ka tafi a ranar 11. Dole izinin ya fara ne daga ranar 12 zuwa ranar 13. So ranar 11 ga watan Zulhijja, wannan rana ita ake kira yawmul qarri, saboda kowa dole i zauna ba inda za shi in ba mai larura ba. Ba a baka dawo ba sai yawmun nafaru al-awwal, shine in kayi jifa yau, to in kayi jifa gobe kana iya tafiyarka, ko kuma ka tsaya ka sake yin kwana ka ƙara yin jifa na uku, shikenan ka cika kwanaki guda uku da Allah ya ce faman ta'ajjala fi yawmaini, wanda ya gaggauta ya gama jifansa a kwana biyu, yayi na kwana biyu kawai, fala ithma alaihi, Allah ya ce bai laifin komai ba. Don kada wani ya ga wani ya kwana biyu ya tafi ka ɗauka ya yi laifi, Allah ya ce bai laifi ba, ya kwana biyu ya tafiyarsa, na ba shi izini ya tafiyarsa. Wa man ta'akhkhara, wanda kuma jinkirta, Shi kuma ya ce zai yi kwana 3, sai Allah ya ce fala ithma alai, shi ma bai yi laifin komai ba. Saboda wata ran tsakanin alhazai masu jinkiri da masu ta'ajili da masu ta'akhiri akan samu tattaunawa. Wani yana ga kamar kasawa ce idan kai kwana 2 ka tafi, wani kuma yana ga wato zafafawa ne da zurfafawa in ka ce sai ka cike kwana na 3. A ce to mu dai tafiya zami, wani ya ce mu kuma sai mun cike, kawai ku kawai in kun je to me za ku yi, shi kuma ce in kun zauna me za ku yi. To wannan tattaunawa ce Allah ya rufe ta, ya ce wanda ya ce zai kwana 2 ya tafi fala isma alai, wanda ya ce zai cika kwana 3 fala isma alai. To sai Allah haɗa su guda biyu ya ce fa amma limanittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah, ga wanda ya kiyaye dokokin aikin haji, ya zama tafiyar da kai ka yi ta ne don Allah, in zaman ne ka yi shi don Allah, ba wai abokanka ne kaga kowa zai tafi, kaga kai tunda ma duk abokaina da muke hira da su za su tafi, ƙara ni ma in tafi, ko kuma a tunda abokaina za su tsaya bari ni ma in tsaya. Ba magana abokai a nan, limanittaqa, ya zama zaman ka ƙara kwana ɗayan tsoron Allah ne ya sa kana ga bari ka yi amfani da lokacin ka ƙara yawan ibada. In kuma ka tafi, shi ma tsoron Allah ne ya sa ka tafi domin ka je kai wasu ayyukan kuma a cikin Maka. Tunda misali wanda ma ya jinkirta ɗawafinsa da sa'ayinsa, kaga in ya tafi a lokacin zai iya yin ɗawafinsa da sa'ayi a cikin ayyamut tashrik. Kaga wataƙila wannan dalilin ne. Ko kuma ma a'a yana so ya je ya fara shirye-shirye saboda da wuri za su tafi, to kaga wannan shi ma yana da uzuri. Ko kuma a'a yana son ma ya je ɗawafin nafila, ko kuma yana son dama zai je Jidda a duba shi. To akwai wasu dalilai ne, ba wai gwaninta ce ta zaman ba da burgewa ba, haka tafiyar ba burgewa ce ta sa za ka tafi ba, ba burgewa ce ta sa za ka zauna ba, ba riya ce da neman suna ya sa ka tsaya ba, ba kuma riya ce da neman suna ya sa ka tafi ba. Sannan wanda ya tafi bai fi wanda ya zauna ba, ko wanda ya zauna kuma ya ƙara wa kansa kwana ɗaya ne, kashi kuma da ya ƙara kwana ɗaya ya jinga jin ai waɗancan sun tafi a kwana 2, mu mun yi kwana 3, matsorata kawai kun kasa tsayawa ku ƙara kwana ɗaya. Allah ya ce to duk dai ni na ce ai biyu, ni na ce ai uku. Tunda Allah shi ya ce ai biyun, ya ce ai ukun, kaga ai wanda ya biyun ba laifiye ba, wanda ya ukun ba laifiye ba. Shi yasa Allah duk sai dunkule abin ya ce liman ittaqa. Duk fa sai an sa tsoron Allah a ciki, sai an yi don Allah, sai taqawa ta shigo. Saboda ita taqawa ita ce take gyara ayyuka, ita taqawa sinadari ce, in aka saka ta a cikin komai to abin zai yi albarka kuma zai yi alheri. Sannan da abin da aka saka taqawa to an yi masa linzami, an hana shi ga barin lalacewa. Shi yasa Allah ta'ala ce liman ittaqa, ga wanda ya wato kiyaye dokar Allah, ya bi umarnin Allah, ya kuma yi saboda Allah. Wasu ma sun fassara aliman ittaqa qatala sayd, ga wanda bai je ya kashe farauta a lokacin da aka hana ba, ko kuma limtaqal ma'asi fi hajjihi, wanda ya kiyaye sabo a lokacin aikin hajjinsa, ko kuma liman ittaqa fi ma baqiya min umrihi, kuma fa ya ji gaba da jin tsoron Allah har ƙarshen rayuwarsa. Me yasa za mu ga Allah ta'ala yana maganan haji sai ya ta shigo da maganan wattaqullaha wattaqullaha, ana maganan azumi wattaqullaha wattaqullaha, ana maganan aure wattaqullaha wattaqullaha? Saboda wannan takawa din ita ce ga baki ɗaya sinadarin da in mutum ya same ta ya gama da duniya lafiya, kuma zai je tarar da lahira lafiya. In ka samu takawa to ka gama morewa. So da duk abin da ake so a siffanta mai takawa da shi na wani abu da zai ji daɗi a ransa, Allah sai da ya gawa mai takawa. Haka ne ya ce wattaqullaha wa alamu annakum mulaquhu. Ku ji tsoron Allah kuma ku san za ku haɗu. To dan kaka ji tsoron sai ya ce wa bashiril mu'minin. Ku ji tsoron Allah ku san za ku haɗu. Sai Allah ya ce amma ka yi bishara ga masu wato imani cewa haɗuwar mu da su ba haɗuwa ce da gabansu zai faɗi ba, kwantar da hankalinsu. Wani gurin kuma sai ce wattaqullaha wa alamu annallaha shadidul iqab. Ku ji tsoron Allah, kai ku fa sani, ku fa sani, ku kwana da sanin cewa fa Allah mai tsananin ukuba ne fa, ba a wasa da dokokinsa da umarninsa da haninsa. Wani gurin kuma sai ya gaya maka cewa taƙawan nan fan ka same ta, ko me kake so na duniya zai zo maka da sauƙi. In tattaqullaha Yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum. In kuka ji tsoron Allah, kuka sa tsoron Allah a rayuwarku, to Allah ta'ala zai sanya muku rariya wanda za ku dinga tantance ƙarya da gaskiya da ita, kuma zai kankare muku zunubanku. Wani guri ya ce wa may yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Duk wanda yake jin tsoron Allah, to Allah ta'ala zai kankare masa kurakuransa kuma zai girmama masa lada. Ladan ba a san iyakarsa ba, mai girma ne, in ji Allah mai girma. Wani guri ya ce wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, ya sa sinadarin tsoron Allah, to komai yake so sai Allah ya kawo masa shi da sauƙi. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Duk wata matsala in ta zo maka, in ka sa tsoron Allah a rayuwarka, to duk matsalar da ka shiga sai Allah ya kawo maka mafita. Wayar zuquhu min haythu la yahtasib. Sannan Allah ya zo maka da arziki ta inda baka tsammani. Ka san arziki ya zo maka ta inda baka tsammani, to sai kana tsoron Allah. Shi Allah shi ya san meye arzikin kuma shi inda zai kawo shi. Sannan zaka ji Allah ya ce inna Allaha ma'al ladzina taqaw. Ma'a wannan ma'iyya ƙarshen daraja kenan, a ce Allah yana tare da kai. Kuma ka sai yana tare da kai wata irin wato ma'iyya ce khassa, cewa bitta'ayid wan nasr, Allah zai karfafe ka, zai baka nasara, zai goyi bayan ka, zai tsare ka. Don haka masu takawa sun more da Allah ya ce yana tare da su. Sai ce kuma Allahu wallahu waliyul muttaqin. Masu tsoron Allah, to Allah ne waliyinsu. Su waliyan Allah ne, Allah ma waliyinsu ne. Dan ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Duk wanda ya zamo yana da imani da takawa, to shine waliyin Allah. Haka Allah ya ce auliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, sai ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Imani ne da takawa ake samun wilaya da shi. Wani gurin sai kuma ce inna Allaha yuhibbul muttaqin. Allah yana ƙaunar, yana son masu takawa. Ka sun more. Allahu wallahu waliyul muttaqin. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wallahu yuhibbul muttaqin. Allah ce yana son ka. Wattaqullaha kuma ce la'allakum tuflihuna. Ji tsoron Allah don ku samu rabo. Sannan an je lahira ma duk wani abu da za a buɗe na aljanna sai a ce na masu takawa ne. Inna lil muttaqina mafaza, hada'iqa wa a'anaba wa kawa'iba atraban wa ka'asan dihaqa. Kaga masu takawa ne. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Masu tsoron Allah su suke da aljanna ta ni'ima a wajen Allah. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Fi jannatin wa nahar. Fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Akwai wani guri da za su zauna kawai gurin wato na Allah ne. Wani guri Allah ya keɓance musu, nan za su zauna tare da Allah. Innal muttaqina fi maqamin amin. Masu takawa suna cikin maqamin amin. Bisa kaga takawan nan ita ce ma addinin gaba ɗaya. Kuma azumin nan da muke yi, Allah ya ce me? La'allakum tattaqun. Azumi dan a samu takawa. To da aka zo haji ma sai Allah ya ce liman ittaqa. Duk hajjin nan gaba ɗaya ba wanda zai more shi sai man ittaqa. Kenan azumi don a samu takawa, haji don a samu takawa. Gashi Allah yana rufe mana aya haji a nan da liman ittaqa, kuma ya ce wattaqullaha. Liman ittaqa kuma wattaqullaha. Aka ƙara maimaita ta haso biyu, liman ittaqa sannan wattaqullaha. To malamai sun ce ita taqawa tana da muƙami guda uku. Akwai attaqawa fi maqamil islam.
Na'am.
Attaqawa fi maqamil islam shine an yattaqiyal Abdul kufra wa shirka. Taqawa a cikin babin musulunci, a makamin musulunci, shine ka nisanci waɗannan muggan laifi guda biyar: shirka, bid'a, kafirci, munafunci, ridda. Allah ka tsare mu da waɗannan laifuka guda biyar. Ridda fa kana musulunci ka fita, kafirci kuma baka ma shigo ba, munafunci kuma ka hau kan katanga, shirka kuma ka haɗa Allah da abokin tarayya. Na?
Kan katanga.
Bid'a kuma ka yadda za ka bauta Allah amma ba a kan sunnar Manzon Allah ba.
Shi ma munafuncin akwai annifaq al-akbar, wanda shi munafunci ne babba wanda ma wato ya ma fidda mai yinsa musulunci. Annifaqul i'tiqadi. Allah ka tsare mu. Jin haushin Allah ko jin haushin annabi, ko ƙaryata Allah ko ƙaryata annabi, ko farin ciki da faɗuwar musulunci ko baƙin ciki da ɗaukakan musulunci. Mutum ya dinga jin haushi in ya ga musulunci yana burin ƙasa. Hafizan Ƙur'ani sun yawa, makarantun Ƙur'ani sun yawa, hijabi, niƙabi, matasa sun koma ga Allah, an cika makarantun boko da na islamiyya, likitocin duk Ahlus sunna ne, duk matasan ne, likita yana tiyata yana alhamdulillahi rabbil alamin. Na alƙalai hafizai, wata ra ce gwamnan ku hafizinku, gwamnan ku alarammanku, ha ba tafiya ake ta yi ba. To kun ga a ce Ƙur'ani ya mamaye mutane. Ka shiga musuluncin nan ka riƙe shi, ka shiga ofis da musulunci, ka shiga siyasa da musulunci, ka shiga aikin gwamnati da musulunci, ka shiga soja, ɗan sanda, custom, immigration, duk jami'an tsaro, ka shiga da musulunci, ka nuna musulunci a cikin aikinka, ka nuna musulunci a aikinka na lauya, ka nuna musulunci a matsayinka na jami'in lafiya, ka nuna musulunci a matsayinka na ɗan siyasa. Kakkaban musulunci ka duk inda za shiga, shiga da shi, in za ka fito, fito da shi. Kakka aje musuluncinka ka shiga wani guri babu shi. Ko ina ka shiga ka nuna kai musulmi ne. Lokacin sallah biyar ya ce zan je in sallah in dawo. Ana taro ka ce lokacin sallah ina zuwa, bari je in sallah. To ka nuna kai musulmi ne. Aka zo za a yi rashin gaskiya ka ce a'a, wannan baya cikin abin nan. Ka nuna musulunci. Shi sa wata mata ɗazu, mata biyu suka bugo min waya a kwana biyu nan, duk sai da ne musu addu'an Allah ya musu albarka. Ɗaya aiki take yi a local government, sai ta samu kuma aiki na gwamnatin tarayya. Sai ta je local government ɗin take gaya wa shi daraktan nasu cewa za ta ajiye wannan aikin na local government tunda ta samu na tarayya. Sai ce a'a, haɗa nan ba sai kin zo ba, ki ci gaba da karɓar kuɗin ba matsala.
Guda biyu?
Kaga mace ce mai son kuɗi ko? To amma ta fi shi tsoron Allah. Sai ta ce kai, ita fa gaskiya tana ga ba ta aiki kuma tana karɓar kuɗi, akwai hatsari. Shine ta bugo mawa ta ce wallahi tunda aka gaya mata abin nan hankalinta bai kwanta ba. Ba ta zuwa aiki, ta samu wani aikin ta tafi, kuma wannan ana tura mata kuɗi. Ta ce gaskiya kuɗin ya taru ta kasa ci. Ta ce sai ta tambaye, na ce mayar musu da kuɗinsu, ki tsaya a ɗaya. Idan Allah yanzu wannan namiji ma zai maka wannan tambayar. Matan nan ba imani gare su, Allah kana rena su haka, sai su shiga aljanna su baka wallahi a baya. Ɗaya kuma appointment ake bata ta siyar. Duk wani appointment in kana so zaka siya a gurinta. An riga an fito da appointment ɗin a tara, akwai na miliyan 5, akwai na miliyan 2, akwai na miliyan 1, akwai na 600,000. Ya dangana ga tsokar gurin. Ita kuma abin da take kenan sai ta a babba ta an samu, sai a mata waya, ina son aiki a guri kaza, zo ka karɓi kawai takardar ka ciki, an samu ma. To shine abin da take ake bata kuma kamashanta. To shine kuma abin, ka san azumi ya zo imani sai dan motsa.
Na'am.
Saboda yawan tahajjudi da sallah da karatun Qur'ani da sadaka da ciyar da kosai da kunu, sai imani ya motso, ko laifi ya rufe shi sai kaga ya burin ƙasa ya fito, sai ka ji ana irin wannan tambayar. To shine take cewa yanzu wannan abin da take yi halal take ci. Na ce to shi ba da admission ko bayar da letter na appointment iri biyu ne.
Appointment.
Akwai wanda ya cancanta amma ba shi da gata, ya cancanta a bashin amma rashin gata ne yasa aka siyan masa. Wannan ya siya ai kaga bai laifi ba, wanda ya siyan masa ne ya laifi. Shi dama aiki yake nema, ya gama karatu amma jarabawa zai ci. Akwai kuma wanda dama shi bai ma
Cancanta.
cancanta ba, sai aka ɗauka aka bashi. To kaga wannan shine Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin yayi fatawa akan wannan a cikin Kitabul Ilmi, in kana da shi ka duba. Yace idan aka baka aiki, in ka cancanta dama kana da damar, hana ka aka yi saboda baka da gata, sai aka ce sai ka ba da wani abu a baka. To in ka ba da wani abu aka baka, kai ba kai laifi ba saboda haƙƙinka ka karɓa.
Wanda ya ƙi bakan ta hanyar da ta dace, to shine ya ci ya yi laifi. In ko dama baka cancanta ba, matsayinka bai kai ba, an baka ne aikin da kake ɗin baka ƙware ba. Ice to a nan ne kake cin haram. Ice sannan shi ma aikin da baka ƙwaran ba zai iya zama aikin, misali turanci ne da lissafi ake so a ɗauki mutum a gurin, amma turanci ake so ya iya, kai kuma turancin ka iya amma baka iya lissafi ba. Inda za a yi aikin kuma turancin ake so, kai kuma amma makin ka bai kai a baka wannan aikin ba saboda ba lissafi, amma lissafin ciko ne, turancin aka fi buƙata. Ice sai ya zama kai kuma kwarewarka akan turancin ne, shi ka iya. Wancan misali an ce za a ba waɗanda suke 'yan first class ko 'yan second class, sai kai ya zama ɗan third ne, amma kuma ka iya turancin da shi ma wancan ɗan 'yan first class ɗin ko 'yan second class ɗin suka iya. Saboda rashin makin da ya sa baka kai ba, ba abin da za ka yi aikin a kansa ne ya sa baka kai makin ba. Kun gane ai? Ice to in an baka a nan sai ya zama kana yin wancan kuma kana ƙoƙarin gogewa, kana neman ilimi akan wancan. Ya ce to nan ma ba haram kake ci ba.
Na'am.
Wannan fatawa ta yi tafsili akan wannan matsalar sosai. Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin babban malami ne faqihi. In kai masa tambaya sai ya maka ita daki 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 daki, dalla dalla. So kaga ya fitar da mutum uku a cikin wannan matsala ta karɓar appointment na siyarwa, ya zama kashi uku. A siyan maka bisa ka cancanta, ka kware, amma rashin gata ne yasa ba za ka iya samu ba, sai dai ka siya. To in ka ga na siyarwa su yi, don ka ce za ka jira baka san kowa ba, share ka sai a tafi. In ka ga na siyarwa su yi, saboda kai ƙwararre ne, in ma an ce a je a yi interview ba za ka faɗi ba. To kaga a nan wanda ya karɓar ne laifi. Inda kuma inda ake neman ƙwarewa, inda za ka yi aiki, course ɗin da ake neman shi ka iya, wanda kuma ya sa takardaka suka tai baya ba shi ne course ɗin da ka iya ba, amma sakamakon wannan ne ya sa aka dawo da kai matakin ƙarshe. To sai ya zama cewa wannan da kake aikin akai, in ka ba da aka baka, yace to anan babu laifi, amma kakkai aiki a inda baka kware din ba. Wanda ka kwaran shi za ka yi ta aiki, sannan sai ka nemi wani ɗan course a gefe kana ta yi domin ka kware a wancan ɗin da shi ma ake buƙatarsa. Yace to anan shi ma babu laifi. Inda kuwa baka ma iya ba, dama can ita ma takardar ita ma baka akai, shi ma kuma aikin baka za a yi. In aka ce ka zo ka kare wannan takardar taka, ba za ka iya karewa ba. In aka ce kuma ka zo interview a wajen aikin, ba za ka ci ba. To kaga anan ya ce in ka karɓa dama za ka yi ta hargido ne, don haka kawai kana cin wuta balbal ne saboda rashin ƙwarewarka. Shi sa wani yake cewa wato duniyar nan tana da ban mamaki. Waɗanda suka zama 'yan first class su ake bawa medicine da engineering, ko? Sai su zama injiniyoyi, su zama likitoci. In sun zo me za su yi? Wannan su gyara mana mota, waɗannan kuma su duba mun ba mu da lafiya. Ba an gama da 'yan first class ba? 'Yan second class su ne suke tafiya su zama lauyoyi, su zama waɗannan 'yan ma'aikatan banki, lakcarori, economics da sauransu. Su kuma su dinga duba kuɗinmu. Su kuma 'yan third class, su kuma su waɗannan su ne suke tafiya 'yan sanda, sojoji, ma'aikatan tsaro da sauransu. Su kuma su zama sun ɗauki bindiga suna tsare mu. To waɗanda kuma suka faɗi aka kore su, sai su shiga siyasa.
To. Subhanallah. To.
Idan ya je ya kutsa ya ci zaɓe, ya zama prime minister ko president ko gwamna, to duk waɗancan hudun sai su zama ma'aikatansa.
First class da
Na?
Ya zama shine first class ɗin ke.
Ya zama shine first class. Sai wancan ya zama doktansa, wancan ya zama lauyansa, wancan ya zama injiniyansa, wancan kuma ya zama jami'in tsaronsa, yana riƙe masa jaka ko yana ɗaga masa lema. Shi kuma da ya faɗi, shi kuma sai ya zama shine first class ɗin. Kaga duniya mai juyi juyi. To wanda ko bai je makarantar ba kaf, ya maki karatun, Shi kuma sai ya tafi daji, sai ya je ya buka, sai ya sassa layu a jikinsa, sai ya ce shi boka ne mai ba da magani. To wannan gwamnan kuma sai ya je kwanta a gabansa. Na? Sai ya je kwanta a gabansa ya ce muna neman sa'a. Sai ya ce aje kaza, kuma kai wanka da kaza, kuma ka tuɓe daga kai sai gajeren wando, a yayyafa maganin nan a jiki. Ka je ka kama akuya ka ɗinke mata baki, shiga makabarta ka je kai wanka, je ka fasa kabarin can ka ɗauko kaza. Waye yanzu mai gidan gaba ɗaya kenan?
Boka kenan. Allahul musta'an.
Na'am? To saboda haka ashe kowa da ranarsa kenan. Saboda haka rayuwa gaba ɗaya abin da ake so a ji tsoron Allah. In mutum ya ji tsoron Allah shine ya sa wa kansa mafita. Shi sa Allah ya ce wa mai taqillaha yaj'al lahu makharaja. Akwai wani prime minister na wata ƙasa da shi da abokinsa suna makaranta, kullum aka yi jaraba aboki yake zuwa na ɗaya, shi kuma kullum shi yake faɗuwa. Har ma ya gaji ma kawai ya ajiye tafiyarsa, sai je shiga siyasa, sai zama prime minister a ƙasar. Ya zama prime minister a ƙasar, shi kuma wancan ya zuga zama babban likita. Sai gashi ya aiko da takardunsa yana neman don Allah a bashi ko da ɗan ƙaramin minista ne, ba ɗauke shi aiki. Ya ga duk abokansa ɗin nan na sama-saman nan yanzu duk sun zo suna faɗuwa a gabansa suna gaisuwa, ya ce oh kaga duniya ashe rabo-rabo ce. Akwai littafi sunansa Uzama Bila Madaris, wani malamin Saudiya ne ya rubuta shi, yana faɗa cewa ita rayuwa akwai sa'a a cikinta, akwai kuma Na?
Ƙoƙari. Ƙoƙari kenan.
Akwai tsari, akwai ƙoƙari, akwai sa'a. Kowanne Allah ya baka daga ciki zaka iya yin nasara. To da haka abin da ake so ga musulmi da ya ji tsoron Allah. To shi yasa aka ce attaqwa fi maqamil islam an yattaqi al Abdul kufra wa shirka wa nifaqa wa riddata wa an-nifaq. To mutum ya kiyaye waɗannan. Sannan akwai taqwa fi maqamit taubati, wato taqwa a maqamin tuba shine an yattaqiya al-abdu al-ma'asiya wal hurmat, mutum ya nisanci laifuffuka da sabo. To wannan shi ma muƙami ne na taqawa, amma muƙamin taubati. Sannan na uku, at-taqwa fi maqamul wara'i, akwai taqawa a muƙamin tsantseni kuma shine an yattaqiya shubuhat, mutum ya nisanci shubuhohi, duk abin da baka gamsu da shi ba, da ma ya ribuka ila ma la ya ribuka, duk abin da hankalinka bai kwanta ba. Wal ismu ma haka fi sadarika menene wa karihta an yattali alaihi nas. Shi yasa Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. An tambayi Sayyidina Ali me taqawa, sai ya ce al khawfu minal jalil wal amr bit tanzil wal qana'atu bil qalil wal isti'dad lil yawmir rahil. Aka ce me taqawa, ya ce al khawfu minal jalil, ka dinga jin nauyin haɗuwarku da Allah ta hanyar yin abin da ya sa ka da nisantar abin da ya hana ka. Wal amal bit tanzil, ka dinga aiki da saƙon da Allah ya saukar na Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal qana'atu bil qalil, dan abin da Allah ya baka ka wadatu da shi. Kada ka ce sai kayi kaza kayi kaza, a'a, wanda Allah ya baka ɗin nan ka haƙura da shi a haka. Wal isti'dad lil yawmir rahil, sannan kai shiri domin barin duniya. Duniyan nan ba gurin zama ba ce, to ka shirya wata ran zaka batta, ko kana so ko baka so. Sannan tambayoyin tabi ya ce attaqwa amalun bi ta'atillah ala nurin min Allah tarju thawaballah. Abin da ake kira taqwa amalun bi ta'atillah, ka bi Allah ala nurin min Allah, bisa haske daga Allah shine wahayi, tarju thawaballah, kana fatan samun lada daga Allah. To muna fata wannan shine abin da Allah ta'ala ya ce a ku kiyaye Allah a limanittaka. Sai ya ce me?
Wattaqullah.
Wattaqullah. Ƙari, ku dai ji tsoron Allah. Wannan tsoron Allah ɗin fa sai mun kula da shi. Tunda ai ba abin da za a gaya maka a duniya wanda ya fi a ce ka ji tsoron Allah.
Yanzu ka ce, yanzu ka buga abokinka waya, assalamu alaikum, wa alaikum assalam, wane ne? Eh, to ka ji tsoron Allah. Sai ce me ya faru? Me ya faru kace ji tsoron Allah? Wani yana ga ai me ma za a ce, me yasa za a ce ji tsoron Allah? Me yayi to? Me na yi? Girman babban alherin da mutum zai maka a duniya gama maka wa'azi shine ya ce ittaqillah. Tunda kuka ga Allah ya ce wa Annabi alaihi salatu wassalam ittaqillah, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, wattaqillah wa tukhfi fi nafsika, ya ce wattaqillah. To ashe ba wa'azin da yafi ittaqillah. Kaga ittaqillah ɗin nan in ta shiga zuciyarka sai ta ruguje duk wani saban Allah da sanyinsa. A cikin hadisin mutanen nan guda uku da suka shiga cikin kogo ya rufe su, ai ɗaya daga ciki ittaqillah ce ta tsamo shi.
Ƙwarai.
Ya zo, mace ta zo da larura. Allah ka raba mu da talauci.
Amin.
Shi talauci lalata tarbiyya yake in yayi yawa. So da ya ga mutumin kirki yana aikata abin da bai kamata ba saboda talauci, sai ta zo ta nemi taimako, sai ya ce ba zai ba ta taimako ba sai in za ta yadda su yi lalata. Ta tafi ta haƙura. Da abin ya ƙara ciwo ta, talaucin ya ciwo ta, ta ce ta yadda a ba ta kuɗin a lalata. Ya ɗauko kuɗin ya ba ta, sai ana ta shirin kuma lalata. Sai da ya zo jikinta ta ce ittaqillah wala tafuddal khatam illa bi haqqi.
Mm.
Kun ji kalmar da ta ciro shi, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Kawai sai ya ji wani yar a jikinsa, sai ya ƙyale ta, ya ɗauko kuɗin ya bata. Ta yau ya shiga musifa yana neman mafita, sai ya tawassali da wannan aikin. Ya Allah, idan waccan matar da na ƙyale ta saboda kai, na ɗauki kuɗin na bata saboda kai, Allah in ka karɓi wannan aikin mun shiga bala'i, ka fitar da mu. Sai kawai aka ga dutsen ya yi ƙara ya huje saboda Allah ya karɓi wannan aikin. Shi kuma wani mutum ne na ji wani malami a Masar yana ba da tarihinsa. Shi maƙeri ne, sai aka ga yana ɗauko ƙarfe a cikin wuta, ya sa hannunsa a wuta ya ɗauko ƙarfe. Sai ya ce, ya na kana sa hannu a wuta? Ya ce wallahi addu'ar wata baiwa Allah ce ta yi min addu'a. Ya ce abin da ya faru, tana da 'ya'ya, mijinta ya mutu ya batta da 'ya'ya. Kun san babban musifa a mutu a ban mace da 'ya'ya, kuma babu kuɗi, ba a ban mata komai ba. Ta je dangin uba su ce wallahi abubuwa sun musu yawa, su zo dangin uwa su ce abubuwa sun mata yawa. Mai neman aure kuma ya zo ya ce 'ya'yanta sun yawa, in an matsa kuma ya ce shekarunta ya yawa, sai a batta. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kula da bazawara daidai yake da wanda ya kwana yana sallah ya wuni yana azumi. As-sa'i alal armalati kal Mujahid fi sabilillah wa kal qa'imus sa'im. Saboda girman wahalar da wannan baiwa Allah take ciki, in aka taimaka mata daidai yake da jihadi, daidai yake da a kwana ana sallah, daidai yake da a wuni ana azumi. To sai ta zo ta nemi taimakonsa, ba ni kuɗi don Allah zan ciyar da 'ya'yana. Sai ce kin san baka ba da wani, ba a baka wani abu sai kai ma zaka ba da wani abu. Ta gane dai fasiki ne. Ta ce to ya bata abin da yake take so din, ta je ta ba 'ya'yanta, in ya so ta dawo. Ya yadda, ya ɗauko kuɗin ya bata. Ta je ta sai ma 'ya'yanta abinci ta ba su, sai ta dawo. Ta ce ina za mu? Ya ce mu shiga ɗaki. Suka shiga, ya kulla ƙofa, ya kulla taga, duk ya kukkulla ko ina. Tana kallonsa dai, tana tsaye tana kallonsa yana ta kulle kulle. Sai da ya gama kulle ko ina sai ta ce ga wani guri ɗaya nan ana ganin mu baka kulle ba. Ina? Duba sama, ya duba ƙasa, ya duba ko ina. Ita ai ko ina ba mai kallon mu. Ita ce a'a gashi ana kallon mu kuwa. Ta ce wa yake kallon mu? Ta ce Allah. Malam sai yar ka san musulmi da ka ce masa Allah sai jiyar a jikinsa. Wannan kalmar ta Allah ta dawo masa da imaninsa, ya dawo cikin hayyacinsa. Kawai sai tashi ya buɗe ƙofa, ya buɗe mata ƙofa, ya ce fita, maza ki fita, kin ce min Allah, imani na ya dawo. Na manta cewa ashe duk ɓoye-ɓoye nan da kake yi an ta abu dallaha ka annaka tarahu, to a bauta ma aka ce ba a wajen sabo ba ma. Sai ta ce Allah yadda aka gaya masa kai ya ji nauyinka, Allah ana roƙonka ka raba shi da wuta duniya da lahira.
Na'am.
Yace da ya zo wajen sana'arsa da safe, ya haka zai ɗauko ƙarfe sai ya ji ba zafi, sai ya sa hannunsa a wuta ya ji ba zafi. Ya ce to addu'ar da baiwa Allah nan ta min ne Allah ya karɓi na duniya, ina fata ya karɓi ta lahira ma. Shi yasa an kace wa mutum Allah shikenan an zo ƙarshe. Wattaqullah, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annakum, cewa lalle ku ilaihi tusharun, gare shi ake tattara ku.
Tuhshi.
Za a tattara mu ranar alkiyama a gaban Allah. Akwai kalmomi guda uku da Qur'ani yake kawa, su ne akwai alhasharu wan nasharu wal ba's. Me bambancin su? Alhasharu fil lugha yana nufin aljam'u, a tattara abu guri guda, shine ma'anan hasharu. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Allah ce na tattaro kansu gaba ɗaya, ban kyala ko ɗaya ba, duk wanda ya mutu sai Allah ya taso shi. Shine ma'anan hasharu, sauƙun nasu jami'an ilal mawqifi, a haɗo kan mutane a tattara su su zo su tsaya a gaban Allah. Wa huwa al-makanu allazi yaqifuna fihi intizaran li fasl al-qada, inda kowa zai tsaya ya jira sakamakon abin da ya aikata. Wal ba'su kuma yana nufin a lugha al-irsal wal ithara wal ihya, wato da aikawa da motsawa da kuma rayawa. Don haka Allahu ya ba'asul amwat min quburihim yawmal qiyama lil hisab. Allah zai tashi kowa don ya masa hisabi, shine ma'anan ba'ath. Shi kuma nashru, nashru tattarawa, yana nufin basdu al-intisharu wa taqallubul insani fi hawaijihi wa tafarruq. Bisa intisharun nasu min quburihim, da mutane za su fito daga cikin kaburburan su gaba ɗaya, ilal mawqifi lil hisab wal jaza, a tattaru domin a karɓi hisabi. Muna fata Allah ka sa in mun zo gaban ka ranar alkiyama mai farin ciki. Allah duk abin da muka yi maka na laifi ka yafe mana, duk abin da muka yi na kuskure Allah ka karɓi tubanmu. Allah wanda kake wa rahama a cikin wannan wata na Ramadana, Allah ka haramta mana, Allah ka sa mu a ciki. Annabi ya ce kowace rana ana yanta bayi, Allah ka sa da rabonmu. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Allah ka karɓi tubanmu. Allah ka sa mu cikin masu tsoronka. Allah ka sa mu cikin masu sanka, masu girmama ka, masu kwaɗayin rahamaka, masu tsoron azabarka, masu bauta maka da ikhlasi akan sunna. Allah ka ƙara mana imani, ka tsare mana shi. Allah ka ba mu rayuwa mai kyau, ka ba mu ƙarshe mai kyau, ka sa mu gama da duniya lafiya. Malam, kamar yadda mutum zai yi ɗawafi na farilla, zai iya yin sa'ayi nafila? Ba a yin sa'ayin nafila. Shi sa'ayi ai wahala gare shi, sai na farilla kawai ake yi. An wara da aikin haji kawai ake wa sa'ayi, ba a yi wa haka kawai ka kama sa'ayi na nafila, ba a yi, sai dai ɗawafi. Shi yasa aka ji Qur'anin ma ɗawafi yake ta faɗa, wal yatawafu lit-ta'ifina wal akifina war ruk'is sujud, baya cewa wasa'ina. Yau shi sa'ayi sai a aikin haji ko a umara ake yin sa, amma haka kawai kai ta yin sa'ayi na nafila ba a yi. Na yi aikin haji shekarun baya, amma na ɗau miƙati a Jidda, gashi ban yanka ba har yau ɗin nan, yaya zan yi? Sai kai yankan yanzu. Shi wannan yankan ai baya faɗuwa, dan an daɗe kuma sai ya faɗi. Yana nan a kanka, sai ka yanka, ka siyo abin yanka, ka yanka, ka raba wa mutane. Kai ba za ka ci ba, tunda na kafara ne, hadayu jabri ne. Ka yi wani abu ne kake son ka gyara, sai ka yanka ka raba wa talakawa, ko ka aika kuɗin a yanka a can harami, ko ka yanka a nan ma, wasu sun yarda da haka. Gafata malam, cikin kuɗaɗen shiga na akwai riba, ko Allah zai karɓi addu'a da nake yi? Zai karɓi addu'an da kake mana, kuma zai kama ka da riban. Addu'a ka daban, ribar ka daban. Zai kama ka a can, zai karɓi wancan, ka yi sallah ka ci riba, can sai ka ci duka, can ka karɓi lada. Malam, menene matsayin yin huɗubar Juma'a da Hausa kafin yin na Larabci? To waye ce ai na Larabcin? Huɗuba isar da sako ne, ko da Hausa aka yi huɗuba ta yi. Ita huɗuba ba wai Larabcin ake so ba. Malamai ma sun ce abin da ake so a huɗuba kaɗai, a yabawa Allah, ai salati ga Annabi, a ce ku ji tsoron Allah. Akwai wani malami wanda ya at-Tahrir wa Tanwir, Ibn al-Ashur, ya taɓa yin huɗuba da kalma uku. Da ya hau bari ya ce, ya ku jama'a, wanda matarsa ba ta kasuwa a nan ya ɗaga hannu. Duk matan ku suna kasuwa, wanda ya zama matarsa tafi kasuwa yanzu nan da ake huɗuba bai ɗaga hannu. Duk sai aka yi shiru. Yace kuma a hakan za ku zo ku yi sallah Allah ya karɓa? Ku ji tsoron Allah, ku tashi mai sallah. Wani irin ganga aka buga a ƙasa, kowa ya tura matarsa kasuwa, shi ya zamansa a gida. In ka je kasuwannin duk mata ne. Haka in ka shiga wannan ƙasashe haka za ga duk mata suke cin kasuwa, mazan suna gida. Shi ne ce, ya jama'a, wanda ya san matarsa yanzu haka tana gida ya ɗaga hannu. Sai kowa bai ɗaga hannu. Ce kuma a hakan za ku zo ku yi sallah Allah ya karɓa? Ku ji tsoron Allah, ku tashi mai sallah. Kenan an gama huɗubar. Huɗuba so ake ka faɗi abin da zai daki zuciyar mutane su je su ta lissafi. Ka gaya musu Allah, ka gaya musu lahira, ka gaya musu abin da zai amfane su a duniya su yi. Kalma biyu uku ta isa. Mu ne yanzu da yake ba mu da aikin yi, sai ai huɗu ba minti 30, ai sallah minti 2.
Ai ta surutu har sai an ce wa mutum lokaci yayi, liman a dakata huɗu ba haka, saboda surutu ya fi yawa akan aiki. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, wani ya je ya ji huɗu ba, sai ya ce: "Ayuhan nas, silul arham." Menene?
Wasallu billahi.
Menene? Silul arham wa sallu bil layl wan nas niyam tadkhulul jannata bi salam.
والناس تدخل الجنة بسلام.
Shikenan, an gama huɗu ba. Kaga saboda haka huɗu ba malamai sun yadda a yi da kowane yare. Don ana gaya maka ka ji tsoron Allah ko baka san me ake cewa ba fa. Ana maka bayanin aljanna ko baka san me ake cewa ba. Ai so ake yi saƙon ya isa. Larabcin ne dan kai ya mutu malamai suka ce a dinga yin larabcin a ina wasu saboda mutane su saba da jin larabcin. Amma ko da Hausa aka yi ba a larabci ko kalma ɗaya ba, an yi abin da ake buƙata a manufar huɗu ba, an ambaci Allah, an yi salati, an ce mutane su ji tsoron Allah, an gaya musu abin da za su shi kenan. 15,000 daga Hafsar Yusuf Ado, tana buƙatar addu'a. 20,000, atamfa 10, lifaya 10 daga Rarara, a ba waɗanda suka musulunta.
To.
To mun gode Rarara. 12,000 daga wajen masallaci ta kudu kan dandamalin alwala. Na nan kenan, ku na waje na dandamalin alwala, a sa su a addu'a. To Allah ya sa abu ya muku bukatunku. 15,000, ina fama da rashin lafiya shekaru 10, kuma Allah ya ji kan iyayena. To Allah ya amsa waɗannan bukatu. Daga ɗaiɗaikun jama'a, Allah ya biya bukatun, sun turo saƙonni mai yawa. Sai ƙur'anai biyu, yadi 10, a tamfa ɗaya, Allah ya biya mun bukatuna. Sauran bukatun jama'a da rashin lafiya da neman aure Allah ya biya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad.